Ɗan wasa Kylian Mbappe na shirin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma zai karya tarihin cinikin 'yan wasa na duniya yayin da PSG ta ƙulla yarjejeniya da Florentino Perez. Rahotanni sun bayyana cewa PSG da Real Madrid sun cimma yarjejeniya kan kuɗi Euro miliyan 250 kan Mbappe, wanda zai karya tarihin cinikin 'yan wasa, wanda zai karya tarihin cinikin ɗan wasa Neymar. Neymar, wanda ya koma PSG daga Barcelona kan kuɗi Euro miliyan 222 a watan Agustan shekarar 2027. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa masu PSG da wakilin Real Madrid sun gana ne a ranar Laraba kan ɗan wasa Mbappe, kuma za a ci gaba da tattaunawar nan ba jimawa. Har ila yau, Sarkin Qatar Tamim bin Thani, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, shi ma yana son ƙulla kwantiragi da shugaban Real Madrid Florentino Perez. Kuma sun cimma matsaya cikin 'yan sa'o'i da suka gabata don cimma yarjejeniya kan Kylian Mbappe. Kylian Mbappe dai yana gabanin karya tarihin cinikin 'yan wasa, wanda za a siye shi akan Euro miliyan 250. Ɗan wasan da ya fi kowa tsada a duniya shine Neymar, wanda ya koma PSG daga Barcelona akan kuɗi Euro miliyan 222. Yanzu kuma ɗan wasa Kylian Mbappe shine ke shirin karya wannan tarihi akan kuɗi Euro 250.